Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin ciki, kashi na 11 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Falon shi ya koma, nan ya samu Zainab zaune ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana danna waya. Half gown ce a jikinta baka, saboda tana son kalar baki. Duba da komai na ɗakin ta baki ne. Ko da dad ɗin ya shigo bata kalle shi ba har ya zauna, sai da ya ce "Zainab", sannan ta dago ta yatsa na fuska ta ce, "Dad, kai da mom Allah kuna bata mun suna. Zee ake cewa ko baby Zee, wasu kuma suna ce mun babban yarinya." Murmushi ya ce, "To Zee baby, ya magana da muka yi da ke akan makaranta?" Cikin shagwaba ta ce, "Ya ba Dad, ni fa na faɗa maka bana sha'awar maganar makarantar nan. Muna da kuɗi, kuɗin da har ba mu san adadin shi ba. So saboda me zan damu kaina na ba kaina na wahala na riƙa wani zuwa makaranta?" Dan shiru yayi cikin nazari ya ce, "Zee, ina so ne ku yi karatu saboda ba kullum ake kwana a gado ba." Miƙewa ta tana bubbuga kafa ta wuce abinta. Kallon mom ɗin su yayi, ta ɗage kafaɗa ta ce, "Ni ma ba inda ban yi da ita ba. Ya kake so na yi? Ta ki ta amince ta yi karatun nan." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Inda hankali na yake kwanciya ma, wannan yarinyar ba ta inda za ta samu ƙarfin juyowa gare mu." Tana bata fuska ta ce, "Maganar ta ma bata min rai take yi wallahi Alhaji, please dan Allah ka daina. Dan ubanta ma ta gwada kuskure in ba so take yi rayuwarta ta kare a haukace ba." A tare suka sa dariya. A Jimeta riƙe yake da kwalbar syrup a hannun shi na hagu, hannun shi na dama kuma sigari ce bayan tarin kwalaben tsadaddun giya da ke gaban shi. Idanuwan shi a rine kamar an zuba yaji. Duk yanda ya shawo iya shayuwa, bai daina tunanin maganganun Ayan ba. Ta wani ɓangaren kuma Bilkisu ke ran shi. Idan ya tuna kallon tsana da kyama da take mishi, sai ya ji ran shi yayi matuƙar hautsinewa. Da farko sosai maganganun Ayan suka dake shi. Sai dai zuwa wurin Manir ya faɗa mishi damuwar shi, ya ja shi ɗaki ya zaunar da shi, sannan ya fara magana. "Haba Adil, kana babban yaro ɗan kwalisa wanda mata suke rububi a kai, shine zaka shiga damuwa saboda maganar wani can yayanka. Ga maganin damuwar ka nan, ka sha iya shan ka, zaka ji saukin hakan da kake ji." Duk cikin son tura maka bakin ciki ne yayi wannan magana. Ko ka manta kai ka ce min abbanka sai wani misali yake yi da shi yana kuranta shi, bai damu da kai ba bare gaisuwarka. To ka fita harkar su ka kama harkar gaban ka, wannan shine jin daɗin rayuwa. Ya ƙara shi yana kwaso mishi wasu kayan maye. A take ɗauka ya fara sha, yana tuna har Ummi in ta tashi ya aibata shi cewa take yi ita kam Allah ya bata wawa mara tunani, Ayan ya fi shi ta kowane fanni. Dan dai kawai shine Allah ya bata da. To shi kuwa komai sai harka haɗa shi da Ayan. To tunda har uwar da ta haife shi za ta yi Allah waje da kwakwalwar shi, me amfanin shi in banda ya more kyawun shi da kuɗin uban shi, ya sha kuma ya ji daɗi? Cikin ma yake furta, "Bilkisu, Bilkisu, sau nawa na kira sunanki? Na rantse duk ranar da na riƙe ki zaki sha mamaki. Ki fitan min daga rai, bana son na riƙa tunaninki." Ya ƙara shi da tsawa saboda matuƙar yanda yake jin zafi idan ya tuno ta a ran shi. "Abban Sahar, magana fa nake yi maka." Lissansun idanuwan shi ya buɗe ya kafe ta da su. Bai san me take so ya ce ba. Ita bata san ƙwace mata wayar da aka yi ya fi kowa farin ciki da hakan ba. "Zahira, yaushe ne zaki yi wa kanki faɗa ne ki nutsu?" Kawai in ta faɗa ba tare da ta kula da maganar shi ba, ta ci gaba da kallon shi. Can kuma sai ta turo baki cike da shagwaba ta ce, "Abban Sahar, ka sani fa wayan nan shine kawai abin da ke ɗebe min kewa. Kallo ba abin da ya dame ni ba ne, sannan ka hana ni aiki. To idan ban yi amfani da waya ba me zan yi? Sai in zauna kullum a duhu?" Ganin kamar tana son saurare shi ne sa ya miƙe zaune tare da kama hannunta ya riƙe cikin nashi yana kallon ta ya fara magana. "Zahira, ki fahimce ni please, ba wai wayan ne bana so ki riƙe ko sauran abubuwa ba ne bana so ki yi. Sai dai komai zaki yi a rayuwa ya kamata ki yi shi da limit, sannan ki dinga duba lokaci. Ke fa idan kika riƙe waya Zahira, ko me za a yi miki akan ki ba za ki ji ba.
Sallah sai dai ki haɗa azahar da la'asar, magariba da isha. Wani sa'in ma sai dab da asuba in an yi sa'a kike tashi ki sauke ta. Idan fitsari ne sai kin bari ya matse ki kamar ya zuba tukunna kike miƙewa da gudu ki faɗa ban ɗaki. Ba kya shiga taitayinki in dai da waya a hannunki. Daidai da sakan 3 mai kyau ba za ki yi ba idan babu waya a hannunki. Komai naki ya tafi akan wayarki ne. Kuma na tabbata shi kanshi fitsarin kina shiga yake fitowa, cikakken tsarki ba kiya yi mai kyau. To ta kike tunanin gaida ubangijinki? Wanka kan ba a magana shi. Daga kin fara abin da zaki fara ɗaukar waya zaki. Tsakaninki da Allah Zahira, yaushe rabon da ki ɗau Qur'ani ki karanta? Anya ko kina son rahama Ubangiji? Kar fa ki kasance cikin waɗanda waya zai kai su wuta. Ina ilimin addininki, ina na bokonki ya tafi? Duk kin watsar da su. Ki ajiye waɗannan Zahira, ni mijinki baki da lokaci na, bare ta yarki da kika haifa da cikinki. Haka aka miki a gidanku? Kullum yarinyar nan tana cikin kadaicin, yarinya ce mai kazar-kazar da son mutane, amma kalli ki ga yanzu yanda ta koma abokin hirarta kallo. Kina mahaifiyarta, kin taba zaunar da ita ki koya mata aya guda ɗaya daga cikin Alkur'ani? Zahira, ki nutsu ki san abin da kike yi, kar ki bari duniya ta kai ki ta baro. Ciki ne a jikinki wanda zaki haihu ko yau ko gobe ko anjima. Baki san da wani irin abu haihuwar nan za ta zo miki ba. Baki sani ba ko ki mutu ko ki rai. Rayuwarki na cikin kila wakala. A maimakon ki mayar da duk wani hankalinki ga bautar Allah da addu'ar ya kawo miki sauƙi, a'a, damuwarki in ba waya ba, ba za ki iya rayuwa ba idan ba baki ita ba. Bawa na rasa duk wani imani ne a sanda zai iya shafe fiye da kwana 3 bai ɗauki Qur'ani ya karanta ba. Sallah a kurarren lokaci na daga cikin abin da yake kai mutum wuta. Allah na mancewa da duk wani wanda duniya ta ruɗe shi, ya manta da shi. Ki gyara halinki tun kan duniya ta juya miki baya. Kar ki zo ki kuka da ni Zahira. Allah ya gani kuma shine shaidata, na faɗa miki gaskiya. Ba irin aya da hadisin da ban kawo miki ba. Wannan shine roƙo na gare ki. Rayuwarki ce, ki yanda kike so. Amma kamar yanda na sha faɗa miki, duk abin da zai faru nan gaba, to ki yi kuka da kanki. Yana kaiwa nan a magana shi ya kauda kanshi, ya kuma koma ya kwanta ya rufe idanuwansa. Ajiyar zuciya ta sauke saboda ita fa ba ta tunanin ta ji wani abu cikin surutun shi. Ya shiga ta hagu ne ya fita ta dama. Ita wannan cikin ma wallahi ba za ta yi wahalar nakuda ba. Tiyata za a yi mata a fidda shegen cikin, kuma Allah daga kanshi ta gama haihuwa. Ƙawayenta na can ba wacce ta yi haihuwar fari. Ana ta shafe jiki, ana tattalin jiki. Ga ta nan shekara 5 da 'ya'ya har biyu kamar wata akuya. Sannan tun da ya hana ta aiki, waya kam yanzu ta fara taɓa ta. Amma saboda yanzu ta lallaba ta karɓo ta ta yasa cikin yanayin sakin jiki ta ce, insha Allah zan gyara daga yanzu, ka yi haƙuri. Na san ban kyauta ba. Kai ya gyaɗa mata ta ce, za ka kira min adda Ramla ne please? Nan ma kai ya gyaɗa mata saboda yau ya yi surutu mai yawa. Har wani sarawa kan shi yake yi kaɗan kaɗan. Miƙewa ta yi ta fice tana jin daɗi tunda ya amsa zai kira ɗin. Dan shi mutum ne mai magana ɗaya. Idan ya faɗa abu to ya zauna, baya canja ra'ayinsa. In dai ba wani wanda yake sama da shi ne sosai ba ya canja mishi ra'ayin nashi. Bilki, ki zo, Abba yana kiranki. Tashi ce tana waro ido daga kwancen ta ce, ba tsakaninka da Allah. Kai ya gyaɗa mata. Indo da ke gefenta ta kwashe da dariya ta ce, ke wai dama ƙarya zai zo ya shirga miki haka? Ka ji yarinya da wata magana. Bata kula Indo ba ta ce, Fad, nafi aka ce na yi ko? Ya ce, a'a, darta ne ya zo, shine abu ya ce na kira ki ya duba ki. Ajiyar zuciya ta sauke tana miƙewa suka fito, tana tambaye shi inda suke, ya ce falon Abba. Gabanta ne yake faɗuwa. Hajiya ta musu hani da ko kallon ɓangaren Abba bare shiga, wai kar a je a yi mishi kulle kulle a ƙwace mata miji. To gashi yau za ta shiga duk da Hajiya ba ta nan, sai dai kunnuwanta da idanuwanta na nan tunda Sahala na gidan. Cike da damuwar da ta cika mata zuciya ta shiga falon, wanda ya kasance a daddan falo. Tana turawa wani sassanyen kamshi da sanyi ne ya ziyarci hancinta. A nutse ta tsoma kafarta cikin lintsimemiyar kafet ɗin da yake shimfiɗe a tsakiyar falon. Idanuwanta ta ware cikin falon da ya kasance maroon da milk komai da komai, har labulayen. Haɗaɗɗun kujerun su ma maroon ne da milk kala. Sun ƙawata falon sosai. Kai da gani ka san ba ƙaramin kuɗi aka zuba wajen ajiye kujerun nan ba.
Akan haɗaɗɗiyar center carpet ɗin falon ta zube tana gaida Abba. Amsawa yi da fara'a yana tambayar ta jikinta, ta amsa da sauƙi. A fusge ta kalli Dr. Bashir, gani ita yake kallo sa ta gaida shi ya amsa. Daidai na aka kira waya, Abba ya miƙe ya nufi wata ƙofa da yake nuna alamun bedroom ɗin shi ne. Duk da ɗaki biyu ne a falon, bata sani ba ko ɗaki ne ko akasin haka. Gaskiya ɓangaren shi ya fi kyau, gwara ma dai da bai yi sama ba, ko dai ina zai iya hawa da saukan nan. A shekarun shi nan gwara a ce flat ɗin ne ya dace da shi. Maganar dakta ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Mara lafiya, ya jikin? Tana ɗan murmushi ta ce, na ji sauƙi ai. Dakta, dama na san kawai abin da na yi amfani da shi ne ya jawo min zazzaɓin, kuma da na sha magani da sauƙi. Kawai wani ɗan lokacin ne nake shiga damuwa, amma zan yi ƙoƙari na kauda hakan, nagode. Wow ya furta a saman bakin shi. Ai sai ya ji ma kamar turancin nata ya fi nashi fita. Domin turanci take yi sosai. Tabbas kamar yadda ya zata akwai ayar tambaya akan yarinyar nan. Oh, Allah ya taimaka. In tambaye ki mana, ke kuwa wani irin abu ne kika taba wanda baya son jikinki? Murmushi ta tana dan shafa fuska da ya lura kamar al'adar ta ce hakan. Ta ce fulawa ce. Waro ido ya da murmushi ya ce, da gaske? Ta ce kayi mamaki ko? Kwarai kuwa, mata da aka sani da son fure. Dariya ta yi yanda ya yi magana. Sosai ya shagala da kallonta. Kyakkyawa ce sosai. Bai dace a ce tana matsayin mai aiki ba. Tabbas akwai wani abu boyayye a cikin rayuwarta. Cikin zolaya ya ce, to bara ne miki allura sai in tafi ko? Rauro ta da idanuwanta kamar za ta yi kuka, wanda hakan ya kara mata kyau. Ta ce, na fa warke dakta. Wani irin abu ne ya buge shi a zuciya da bai taba jin mugun san abu farar ɗaya ba sai akan Bilkisu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Za ta zauta ne ya faɗa can ƙasan makoshi. Da ƙyar ya ce, punishment ɗinki kenan. Ta ce, akan me? Ya ce, na saka ni cikin tsantsar tunaninki mana Bilkisu. Ɗauke wuta ta yi ɗif, wanda ya sa shi kanshi ya sha jinin jikin shi. Sai kuma ta ɗan ƙaƙalo murmushi tana miƙewa ta ce, na gode dakta, sai an jima. Har ta juya ya ce, baki ji ba. Juyawa ce ta kalle shi kamar ba za ta tsaya ba, sai kuma ta tsaya. Ya ce, please ki bani phone number ɗinki mu dinga gaisawa dan Allah. Sai lokacin ta tuna ashe wai tana da waya. Wayar na nan ƙasan kayanta, ta manta rabon da ta ɗauko ta ma balle kuma ta kunna ta. To ba wanda yake kiranta, ba wanda take kira. Idanuwanta da ya cika da hawaye ta rintse tana mai tuna Abi ɗinta, inda a koyaushe idan baya gida to fa har ya dawo minti minti sai sun yi waya da shi. Albarkacin dan Allah da ya ce sa ta karanto mishi number. Tana tuna ran da suka je da Abi ya saya mata SIM ɗin tare da waya. Saboda lokacin shine sabon fita iPhone ɗinta. Sabon fita waya iPhone. Ita ya siya mata. Tana gama karanto mishi ta juya ta fice tana share hawaye. Daidai bakin ɓangaren suka yi karo da Sala. Wani irin kallo Sala ke mata, kallon zaki ci ubanki. Kau da kai Bilkisu ta yi ta wuce ta ba tare da ta sake kallon ta ba. A maimakon ta koma ɓangaren su na masu aiki, sai ta sulale ta shige wata ƙofa. Daga farkon shi step ne biyar, in ka shiga ma step ne biyar. A hankali ta sauka harabar swimming pool ɗin da aka ƙawata shi da kujeru na alfarma masu rumfa. A nan ta zauna tare da kifa a fuskarta akan tafin hannunta, ta fashe da kuka mai taɓa zuciya, tana tuna wani shuɗaɗɗen lokaci a can rayuwarta. Adil da ke tsaye a cikin ɗakin shi yana taje suma ne ya fara jin sheshekan kukanta. Zuciyar shi ce ta buga, hankali ya taka zuwa jikin wundon shi yayi tare da zuba bayan ta idanuwa. Zuciyar shi na ci gaba da bugawa da ƙarfi. Me yake damunta ne ya tambayi kanshi yana lumshe idanuwa, sai kuma ya sauke labulen ya jingina da jikin wundon tare da buga goshin shi da tafin hannun shi yana tambayar kanshi me ya same shi. Sosai ya shiga damuwa sanadiyar damuwar da take ciki. Ji yake kamar zuciyar shi za ta yi bindiga da sautin kukanta. Hankalin shi a matuƙar tashi kuma daga labulan. Akan lips ɗin shi ya furta, please ki daina kukan nan haka, yana damuna Bilkis. Ya ja sunan kamar kuwa ta ji, ta ɗago fuskarta ta share hawaye tare da gyara zaman hijabinta, ta miƙe ta fice cikin nutsuwa. Da kallo ya bi bayan ta har ta fice ga baki ɗaya daga swimming pool ɗin. Nana ya ajiyar zuciya sauke kafin ya juya ya fice shi ma.
Daidai ya zo wucewa ta ƙofa ɓangaren shi, ya sha gabanta. Kallo ɗaya ta mishi ta ɗauke kai tare da rabawa gefen shi da niyyar wucewa. Cikin azama shi ma ya matsa ya tare mata hanya. Ta kuma dawowa ɗaya barin ya sake tarewa. Ɗago manyan idanuwanta da suka rine ta yi kan shi, sai hawaye shar, dama kukan na kusa. A ruɗe zaro idanuwan shi yana girgiza mata kai, cikin ruwan murya ya ce, "Ya haƙuri don Allah ki bar kukan nan, ni ne ko?" Wani irin kallon karkare na mun hankali ta aika mishi tana shisheka saboda haushin da yake bata. Ji take kamar ta kifa mishi mari. Shi ma yi kamar zai kukan ya furta a cikin sanyi, "Bilkisu, ki yi haƙuri da abubuwan da na miki, ki yafe min in dai dan ni ne, please kar ki ƙara zubta hawayenki." "Na daina," ya ƙara shi tare da haɗe hannuwansa kamar mai neman gafara. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.